Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne da muke ba 'yan siyasa damar faɗar albarkacin baka kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama, wanda ni Nura Hassan Bature nake jagoranta. Shirin Ciki da Gaskiya dai shiri ne da muke kawo muku shi daga wannan kafar talabijin ta mujallar Matashiya TV da ke yaɗa shirye-shiryensa musamman a kafafen sada zumunta. Kuma za ku iya bibiyar mu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta shafinmu na YouTube a mujallar Matashiya TV, ko ku kasance da mu a Facebook, Instagram, Twitter, duka a mujallar Matashiya TV, ko ku kasance domin ɗaukar labaranmu duka ta kafar www.mujallarmatashiya.com. A dai yau a cikin shirin Ciki da Gaskiya na wannan lokaci, shirin ya yi babban kamu kamar yadda aka sani kuma aka saba, duk mako mukan kasance da babban baƙo. A yau ma muna tare da tsohon SA mai makabarta kuma PRO na ƙungiyar PDP Kano Municipal, kuma shugaban karɓe-karɓe na ƙasa baki ɗaya, matsakaitan dattijo na Arewa. Wannan ba kowa ba ne kamar yadda kuka sani, masu kallon mu wasu za su iya cewa sun ma san wane wannan tun kafin in gabatar da sunansa. Wannan kuwa ba kowa ba ne face SA Honorable Alhajiji na Guda. Honorable, barka da kasancewa karon farko a tashar talabijin ta Matashiya TV.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, da Honorable Alhajiji na Guda ɗan jam'iyyar PDP za mu kasance, kuma wanda yake mata ta laƙanin PDP mai kayan marmari in ban yi kuskure ba. Kuma yau shine babban bakon namu kamar yadda muka sani. Honorable, za mu fara wannan shiri kamar yadda aka saba, ga siyasa dai tana tafiya musamman a nan ƙasa Najeriya. Zaɓe yana tunkarowa, yau ƙasa da ke kwana 44 a fara zaɓe gangami, musamman zaɓen shugaban ƙasa. Jam'iyyar ku ta PDP ta tsaye da 'yan takarkari musamman tun daga kan shugaban ƙasa mai girma Alhaji Atiku Abubakar. In aka dawo nan Kano akwai 'yan takarkaru da daman gaske wanda ana ganin har yanzu ana kotu, musamman Muhammad Sani Abacha har ma da Sadiq Wali. Ya kake kallon jam'iyyar ku da yadda za ku ci zaɓe musamman a sama har zuwa ƙasa in muka sauka gangaro?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata da shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah, mune maka godiya da Allah ya sa muka zo wannan kafar sadarwa, kafa mai albarka, wadda in Allah ya so za mu faɗi abubuwan da yake damun talaka musamman a ƙasar Najeriya. Ita maganar jam'iyyar PDP da kake yi, ita mushen gizaka ce. Ta mutu tana bawa, eh, duk da jam'iyya ta ce, ta mutu tana bawa yara tsoro.
Ai jam'iyyar ka ce.
Kuma ni fata na da addu'a ta, in Allah yadda ba za mu yi nasara ba mu a jam'iyyar PDP.
Ai kai ɗan jam'iyyar ne mai muƙami.
Duk da ɗan jam'iyyar ne, za mu yi antifati ne in Allah so.
Ok, antifati yanzu ya halatta?
Eh, har mukami ne ma ya halatta mana. Ai a gurin manya muka gani.
Amma da
2019 ba abin da ba mu gani ba, ba abin da ba mu faɗa ba. Muka ga shugabanni suna cewa a yi kaza, kar a yi kaza. Aka ɗauki mukamai daban-daban a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje aka ba su.
In ai yanzu muka fara daga sama, ya kake kallon ɗan takarar ku musamman shi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar?
To ai ni yanzu Wazirin Adamawa, ni ina ni ina shi. Ai PDP mai kayan daɗi zan yi ni.
Ok, sama za ka fara antifati.
Ai runguma, ai gwanda zan runguma. Rungumi kankana da abarba in sha daɗi. Me haɗi na da wani PDP? Ai PDP ta ba talaka wuya.
A ba za ka yi Atiku Abubakar ba.
A ba zan yi ba, fi sabilillahi. Ai gaskiya nake faɗa, ka san ita kuma gaskiya wuya faɗa gare ta. Amma mu dattawan arewa ba ma jin kunyar kowa, ba ma ganin wani zai iya tsare mana gaba da ba za mu iya faɗa gaskiya ba.
To yanzu in muka fara ta ma kan dattijan Arewa, ana ganin ma a ina ka zama dattijan Arewa. Wasu suna cewa su ƙungiyar dattawan Arewa musamman su Ango Abdullahi ba ma su san da wakilcinka ba, kuma yanzu gashi kana yin laƙabi da kai ne da shugaban dattawan Arewa.
To yanzu ka tambayi Ango Abdullahi, ko in baka wayarsa ka buga yanzu ka ce yaya waye Alhajiji.
A yanzu za ka faɗa masu kallon mu su ce waye Alhajiji.
To da farko dai ko ka tambayi sarkin musulmi ko ka tambayi Ango Abdullahi.
Duk sun san waye ka.
Za ka waye bai san ni ba a ƙasar nan.
To ai ana ganin akwai shaidar katin zama ɗan dattijan Arewa kuma akwai abubuwa duk ba.
To wannan duk in kana so sai a kawo maka, da ka sani tun kafin in zo ka ce a taho maka jam'iyyar PDP ba za ka iya cewa ni ba ni da PRO ɗinta ba, tun da gashi kana ja.
Ai ana ganin ai an kore ku daga ma jam'iyyar baki.
To waye kore mu? Ai ba wanda ya isa ya kore mu daga jam'iyyar PDP, wallahi sai dai mu mu kori mutum. Duk abin da mutum zai yi, mu ne shugabanni, ko mutum yana so ko mutum baya so, ko ya zauna a jam'iyyar PDP ko ka Allah isa mutum ya zauna a jam'iyyar PDP, mu ne shugabanni kuma sai mun mata antifati wallahi.
To yanzu da ka ce za ka yi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a can sama, to me ya ja hankalinka kake ganin ya ja hankalinka ya kama?
A sama ba. Abin da ya ja hankali na, kullum abin da kake yi kana yin abun lillahi wa billahi, dan mutane kuma dan kanka. Na farko, Tun da nake ganin shugaba, ni ban ganin shugaba mai tausayi irin Rabiu Musa Kwankwaso ba. Tun da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a tarihin dai siyasarsa, ni ban taɓa ji ya yabi mutum yana da rayuwarsa ina da rai ba. Sai dai idan mutum ya yi wa fati ya ce Allah ya ji kansa, mutumin kirki ne. Amma a karo biyu na ji ya yabi Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ya yabe shi a gurin da muka je yin zaɓe a Lagos primary election. Idan ba kai ba mai girma Janar Muhammadu Buhari, wa kake ganin za a sa gaba? Ya ce Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Kuma bai bi shi ba yanzu.
Wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi. Karo na biyu na sake ji yana cewa ashe Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ake cewa mai kyauta ne, bai yadda Rabiu Musa Kwankwaso mai kyauta ba ne sai lokacin da Allah isa cikin ƙudurarsa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ina gwamnan jihar Kano a 2011 zuwa 2015 ya ba wa mai girma shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari kyautan mota mai silke. A wannan lokaci da ba dan wannan mota da Rabiu Musa Kwankwaso ya yi hange ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, to ba wannan zancen ake ba. Allah ka kare, Allah ka tsare, muna roƙon Allah wannan yabo da ya mu ma mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Duk da an ce baya yabon mutum, amma ya yabi shugabanmu, to muna jin daɗi, muna farin ciki.
To idan muka sako siyasar Kano, musamman yadda take.
Ai ba a sauko Kano ba, ba a gaya wa shi talaka matsayin jam'iyyar APC a ƙasa ba. Duk talaka, duk ɗan kishin ƙasa, musamman mu muna tuba ga Allah, domin mu muka kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba tallansa da bami ba, amma laya ba ta yi kyan rufi ba.
Ai ana ganin an biya ku tallan da kuka yi.
To tallan me aka biya?
Har saka ma akai da SA fa makabarta.
To SA ɗin me? Ya za a bani SA? Ni na ce ina neman SA mutuwa ne?
To wasu da to ai wasu sun ce da dama ma ka a SA ɗin ai ka samu tagomashi ɗan likafani, abubuwa da daman gaske.
Ni da nake so in amfana a duniya? A to na samu ta goma shi nawa na samu kawai. Ai na so ai wannan abin, ai na so a ce wannan abin da ka haɗa program ɗin nan, a ce da ni da shi wanda ya bani SA ɗin ka haɗa mu, za a yi maganganu.
Mai girma gwamna fa.
Eh, wallahi tallahi da ya ji bahallatsa, da ya ji maganganun da muka yi ni da shi tun daga 2013 zuwa da 15 har zuwa 2017.
Mai girma gwamna. To ai ana ganin ai saka ma da wannan kujera har haka aka ce ka dawo kai tuba da za a dawo ma da kujera.
To dan Allah ni na ce kujerar lahira nake nema, ni da za a bani kujerar duniya ni ma in ɗibi ganima.
Lokacin fa har murna aka gano ka ana yi kana cewa an baka SA har da ofishi.
To murnan me? To murnar to ni wannan na kaga, bar ka ji duk ka hutar da kanka. Wallahi ban bi mai girma Ganduje dan Allah ba, na bi shi dan duniya ne. Da na ga duniyar bata samu ba na yi watsi da shi na tafiya ta.
Au daman baka siyasa dan talaka kenan.
A'a ni ai abin da shi dai Allah ya sani.
To ai kai ka ce baka bi shi dan Allah ba, ka bi shi kenan domin ya baka muƙami.
To wallahi ni tun da nake wallahi dan haka na bi shi, kuma ni ban amfana ba.
To yanzu Abba ma kenan da kake cewa kana so shi ma dan muƙami kake bin sa.
Ka tambayi a'a shi Abba, tsaya ka ji, bari a gama da Ganduje sai a duro kan Abba.
To.
Shi mai girma Ganduje tun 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 tuni dama ni cewa ne kar Kwankwaso ya bashi takara. Tun da shekarunsa sun ja, a bashi shugaban Miyetti Allah ko kuma shugaban Fulfulde.
Amma
Amma daga baya Ɗan Bilki ya je ya zaulaye ni, muka zo ya ce tsohon nan ya yi wace ce ƙungiyar nan tasa ta foundation, ya zo Kadimul Islama, an yi meye an yi meye, ya zo ya je sa ni na hau keken bera na rinka yi dan manzan Allah.
Ganduje Foundation. To amma ai an biya ka, ba a biya ma Ɗan Bilkin ba.
Ɗan Bilki dai an biya shi, amma ni ba a biya ni ba.
Ai Ɗan Bilki ba a ji an bashi ko SA ba, ba a bashi.
To na rantse maka da Allah Ganduje bai taba ban miliyan 1 ba tun da yake, bai taba ban fili ba, bai taba kai ni Maka ba, bai taba bani gida ba.
Amma ai ya baka ofishin da aka gan, kuma ana ganin sanadin Gandujen mutane suka san ka matuƙa da gaske.
To ofishin me? Ofishin da ake ba da 60,000, 70,000. Da Allah, dan Allah ka daina wannan zancen. Sanadin kishin ƙasa aka sani, sanadin san al'umma, sanadin taimakawa na ƙasa.
To ai ba mutane ba su san ka SA makabarta ba sai lokacin da ka haɗu da Ganduje.
To wannan ma dan dole aka yi min, ni ne na yi dole na karɓa.
To ai ko Kwankwaso an ce bai baka muƙamin ma da shi Ganduje ya baka ba.
A to yanzu wannan PRO din da nake kaiwa yasa aka bani.
To ai PRO ana ganin shi jam'iyya a jam'iyyance ai ba kuɗi ake samu ba, amma an baka.
To na fi fita, talaka sun fi ganin kishi na a wannan PRO din. Me haɗi na da mutum zaka zo a ka samu duniya, an samu duniya, maimakon a fito cikin al'umma a ci, an shiga ɗaki muna jin ƙarar cokula, mu muna waje, ba za a ba mu mu ci ba, kuma bayan mu muka sha wahalar. Ba daban ɗaya ka ji, ba daban ba daban ba, wallahi da yanzu ina lahira.
To ai ana ganin talaka ake son.
Saboda abin da ne wa mai girma Ganduje, ba abin da ba a nema nawa ba.
To ai shine aka saka ma da SA makabarta.
Dan Allah, to SA makabarta shi nace ina nema? Ko da ni nace ina nema din a ban inda zan rinka kidaya mana. Ga gurin kidaya, ga gurin lissafi.
To ai shi ma can zaka irga gawawwakin da suke shigowa.
Kaga wallahi wannan zargin da aka rinka yi ana cuccusa kaya a ajihu tun daga asuba har magariba, ban taba ganin ajihu mai girman wannan ba. Da a ce ni ma wallahi da a ce wannan mukamin aka bani ni ne mai kidayar. Ai duk wanda ya zo ya ce an ganka kana kidayar dala, zan ce ai bana aka yin gyara lahira. Ka ba lahira kuma ka zo kana ɗaukan min bidiyo.
Ka ɗauki bidiyo sai a ce ba dan Allah kai ba.
Ai lahira ma tana cikin abubuwan da nake ganin an baka wanda zaka iya irga wanda suke mutuwa a Kano da dalilin mutuwa.
To ina gaya maka wannan kujerar da na hau, ni ban nemi wannan kujerar dan lahira ba. Na nemi wannan kujerar dan in taimaka wa al'umma. Da na ga kuma an yanka makabartun, an yi shaguna, an yi gidan mai, an yi menene, su kansu masu gadin makabartar da haka kabarin ba a taimake su ba.
To yanzu shi Gandujen da a lokacin da kuka bi shi, me kake so ma da kake ganin inda ya yi ma?
A shi me yake yi?
Ai shi ne inda ya yi ma za ka ce ai Ganduje ya cika kishin ƙasa yanzu.
Yanzu da zai kirawo ni ibani miliyan 100, i kirawo ni iban miliyan 100 ya ce ladan wahalarka, to shikenan wani magana adawa an daina, sai in je raba talaka 50, iyayena in ba su 30, ni ma in ci 20.
Eh, eh. Ok, yanzu ko daman duk rikicinka da Ganduje in masu kallon mu za su iya dan bai taimake ka ba yau aka samu Baba Ganduje mai girma gwamna ya baka miliyan 100.
Wallahi tallahi na bai taimake ni ba ne, wallahi bai taimake ni ba. Ka tambayi ɗan bilki, a'a, ka tambayi ɗan bilki meye da meye bai masa ba.
To ai an ce gwamna ya baka mota, ya baka mota, ya baka kwangila, ya baka gyaran kwatocin duka Kano Municipal aka ce.
Kaga ya bashi kwangila, wallahi ko keke bai taba bani ba. Da wallahi keke bai taba bani ba. Wallahi me ungu me ne
To yanzu da shi Ganduje zai ji ya baka miliyan 100, ka daina tafiyar siyasar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Haba, ai bakin rai bakin fama.
To ai ka ce da an baka miliyan 100 an biya ka.
Ai kaga mu ne akwai wata ƙungiya da ake faɗe Kwankwasiya tsira ko halaka, mu ne a cikin wannan ƙungiya. Yaushe za ka je ka tafi wani gandujiya?
To ai shine ai kai ka ce in aka baka miliyan 100 an bi sallame ka.
Me za ka yi a cikin gidan gandujiya? Shikenan sai a ɗan sassauta adawa. An biya ni hakkina na 2015 zuwa abin da ya kai har 2019.
To ai baka kashe kuɗi ba, wanda suka kashe kuɗi kaga ai an biya musu.
Ya ban kashe kuɗi ba, rayuwata ma an nema.
Ai rayuwa kowa in dai zaka yi siyasa.
Shi dan Allah alherin me wa'anda ma ba su komai ba, wanda suka zo suka rinka rigima da shi, me ba su samu ba.
SA makabarta mutane suna ganin matuƙar babban mukami ne wanda ba kowa ake yi.
To bai ka je ba kai a baka SA makabartan man ka je ka ci gaba da yi.
Ai ni ba ɗan siyasa ba ne kaga.
Ni ina su. A to suke da sai ka hakura a gaya wa talaka abin da ya dame su, abin da suke so su ji. Maganar Injiniya Abba Kabir Yusuf da kake faɗi, mai girma kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar Kano zamanin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya ayyukan alheri, wanda ya taimaki talakawa, wanda ya kishin talakawa, wanda ya riƙe amana, wanda ya taimaki ɗan mai kar da ɗan mai yalo, wanda sanadin ofis ɗinsa aka raba motoci, sanadin ofis ɗinsa aka zo aka yi Kwankwasiya, aka yi amana, aka yi bandirawo, aka yi abubuwa iri daban-daban a jihar Kano, aka yi gadar sama, aka yi gadar ƙasa, ba abin da ba a yi ba, aka yi kilomita 5 bakan mugunta ta hana wa'anda suka zo su hau kujerar, ta hana su su ƙarasa. To Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ina bin sa dan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ne, ina bin sa dan Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso halayyarsu ɗaya, kishinsu ɗaya, san al'ummarsu ɗaya, gina al'ummarsu ɗaya, ƙaunar al'ummarsu ɗaya, yadda da tawakkali irin nasu iri ɗaya ne.
To masu kallon mu, kar da ku sha'afa, kuna tare da gidan talabijin na Matashiya TV ya da shirye-shiryensa musamman a shafukan sada zumunta. Kamar yadda za ku sani, za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta shafinmu na intanet www.mujallarmatashiya.com, ko kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta musamman Facebook, Instagram har ma da TikTok, duk a mujallarmatashiya.com, ko kasance da mu a Twitter da @matashiya. Za ku iya kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kafin wannan bara mu karɓi wannan saƙo, alabashi muna dawowa za mu ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai Za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin rayuwar masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku wasiƙar mikiya a ranakun Laraba.
So daga zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin ɗan kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin shirin Ciki da Gaskiya, shirin da yake ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tare da tsohon SA makabarta Alhaji na Goda, kuma shugaban karɓe-karɓe na ƙasa baki ɗaya, kuma saka PRO a jam'iyyar PDP ta jihar Kano a ƙaramar hukumar Kano Municipal, kuma matsakaitan dattijo a nan a faɗin arewacin Najeriya. Honorable Alhaji na Goda, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da kasancewa da kai. To Honorable, in muka dawo, ya kake kallon siyasa musamman a Kano yanzu? Gangar siyasa ta kaɗa, ga yadda jam'iyyu da dama suke hari. Mataimakin gwamnan jihar Kano shine ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Abba Kabir Yusuf shine wanda yake takara a jam'iyyar NNPP. In muka kalli sauran 'yan jam'iyyu, musamman irin su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da ake ganin za su tsokale muku ido, da sauran irin su Malam Aminu, Malam Ibrahim Khalil, har ma da irin su Bala Gwagwarwa, duk kun zauna da su. Ya kake kallon takarar gwamna a nan jihar Kano da yadda jam'iyyar ku take gangamin zaɓe? Ana ganin ma wasu kwata-kwata ba ma a cika idan ana yin wannan gangami. Ya kake kallon yadda jam'iyyar ku take?
Alhamdulillahi.
Ko in ce jam'iyyar su, tun da kai har yanzu ɗan PDP.
Ni ɗan PDP ne, amma na gaya maka dai antifati zan yi in Allah yadda.
Ba ka tsoron wai manyan
To akan me zan ji tsoro? Mun kai bidiyo, mun kai hotuna, mun kai rubutu, ba abin da bamu kai ba, abin da aka yi mana a 2019.
To ai
Mun gaya wa shugabanni, mun gaya musu abin da aka yi wa jam'iyyar PDP. To idan antifati halal ne, to za mu yi shi. Idan ma makaruhi ne, za mu yi shi.
Ai ba halal ba.
In laifi ne ma za mu yi, domin a hannun iyaye da kakanni muka gani.
Kenan har ɗan takarar ku na gwamna baya cikin zaɓaɓɓu.
Ko ma kaga ko wallahi talla kowai Ina gaya maka wallahi kowaye sai mu masa antifati.
Eh, ɗan takarar ku na gwamna kana ganin shi ma baya yi da gaske.
Na ce maka ina wai Ina ruwan kallo daga jiya ne.
To.
Bari mana lokacin yayi. Ai abin da muke faɗi, ai mun ga abin da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yi. Mun yadda da cewa halayyar Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗabi'arsa, ma'amalarsa, kishinsa, san talakawa, amana da amincewa da al'ummar jihar Kano suka yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso iri ɗaya ce da ita Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun yadda kuma da abin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, ya ce kamar su ɗaya, irin su ɗaya, ma'amalar su ɗaya, sa rigar su ɗaya, sa hular su ɗaya, kada a duba wannan saje, duk komai nasu ɗaya ne. To barkaji inda mas'alar take, mu abin da muke zargi, abin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ake zargin yayi a nan jihar Kano, to ɗan takararsa zai dora. A nan Kano ba makarantar da ba a yanka ba sai ɗaiɗai, ba masallacin da ba a yanka ba sai ɗaiɗai, ba makabartar da ba a yanka ba.
Wannan ana ganin ai ƙara inganta Kano.
Me isa ba a yanka majami'a ba?
Ai bata biyo ta kai aiki ne.
To gashi nan yanzu nan na shige ta kusa kafin in zo gurin ka ta wajen stadium na biyu, an yanke stadium, ga majami'a nan ita ma a kasuwa take, kusa da inda kasuwanni suke, amma ga makaranta a tsallake, an yanka makaranta an yi shago.
Kuma ɗaiɗaiku ne ka kalla.
Me isa in dai ana so mu yadda da wa'annan mutanen ba a yanka majami'a ba?
Ana ganin su kaɗan ne a nan jihar Kano. Wannan kuma sun yawa.
To idan su kaɗan ne, masallatai sun yawa, an yanka masallacin idi.
Ai manya-manya ne, ai baka ganin su majami'u irin manya.
To yanzu dai duk wannan abin da yi, in ma kare shi kake, in jam'iyyar ku ɗaya ma kai ka sani.
Ni ai ni ɗan jarida ne.
To in ɗan jarida ne, wannan mu abin da ake faɗe a duk ƙasar nan, a duk da inda yake musulunci ya fara sauka a nan, in ka je ka duba masallaci, in ya zo ya tarar da shagunan, shagunan ake rushewa a faɗaɗa. Amma mu nan saboda san duniya, saboda ƙarshen duniya, mutane sun tsufa, shekarun ku 100 ba kaɗan, amma kun zo kuna yanka masallaci, kuna yanka makarantu, kuna yanka makabartu, kuna yin abubuwa wanda bai dace ba. Gani kuke za ku shekara 1000 a duniya. Malam, wannan abin takaici ne, abin bakin ciki.
Wai yanzu
Kullum mu abin da muke gaya wa mutane, in dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi alheri, ya gina alheri, ya kawo mai girma Ganduje ya ce ɗora, shi kuma ya zo ya yi abin da ya ga dama. Ka duba irin abin da aka yi wa 'yan fansho, Ka duba irin abin da aka yi wa malaman makarantu, ka duba abin da aka yi wa jihar Kano ita kanta, famanan sakatarori. Ban taɓa ganin an yi wa famanan sakatare cin diririn dintsin ba sai a jihar Kano. Ban taɓa gani an nuna wa famanan sakatare bakar mugunta ba sai a jihar Kano, a ce wai shi ma tenuwa ce da shi. Malam, wannan abin takaici ne, abin bakin ciki. In ba a son ka da muke zargin a 2019 mai girma Ganduje bai ci zaɓe ba, da ya dawo abin da ya kamata yi ba zai ce zai yi gayya ba, ya ce yan adaidaita sahu ma bai ƙyale su ba.
Ana ganin yana ba 'yan adaidaita sahu muka sauka gaba.
To da bakinsa ya ce ya kule, sun kule a cikin kududdufi, suna karɓar kuɗaɗe suna sunkumawa a ajiyunsu. Idan sun karɓi kuɗi sun sunkuma, ba gani ga wani ba ne ya ishi wani tsoron Allah.
To amma idan muka dawo siyasar Kano baki ɗaya, ana ganin musamman shi SA ma da ake ce maka sanadin Ganduje aka fara ce ma SA.
To shi kuma gwamna sanadin wa ake ce masa?
Sanadin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sannan to kuma su waye suka kawo shi?
Wasu Ɗan Bilki ne suka kawo shi.
To ai idan akwai mutum uku amma wanda suka fara ɗauko Ganduje da tallansa, idan Ɗan Bilki na farko ne, ni ne na biyu, Aminu Black shine na uku. Duk Kano shi kansa mai girma Ganduje da bakinsa ya faɗa. Ko ka tambayi Audu Ciranci, ko ka tambayi Nadi Haya, ko ka tambayi Murtala Sule Garo, ko ka tambayi Tijjani Mai Lafiya, ko ka tambayi Tumfafi, ga su nan.
To ai dukkan kun ka lissafa ba wanda mai girma gwamna ɗin bai biya shi a siyasa ba.
Ni to bai biya ni ba.
Ya biya ka mana S.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji na shiga masallaci, bai biya ni ba.
To ai shugaban karɓe karɓen ma kaga da aka baka ana ganin da ka karɓa da ka ce.
A to shugaban karɓa karɓa ba da ni da Shekarau ne muka haɗu ba, ciyaman da mataimaki, yanzu kuma Ɗan Bilki ya zo ya shiga cikin harkar.
To yanzu me to ai baka ina so kai wa masu kallon mu bayani me ma shugaban karɓe karɓen take nufi.
Ai yanzu Ɗan Bilki ne. A'a, yanzu misali idan aka je aka karɓo hakkin talakawa, kamar ni yanzu zan je duk wani shugaba da kake tunani kake ji da gani daga sama har ƙasa ya san Alhajiji na Goda, ko waye shi kuma komai buwa ya sa.
Eh. Eh. Ya. Eh.
In aka faɗi sunana ma sai ya gyara zama, saboda ya san in yana yin wani laifi ko yana aikata wani zunubi a siyasa, to in ya ji an faɗi sunana sai gabansa ya faɗi.
To mu kalli Kano ta Kudu, siyasar Kano ta Kudu musamman yadda musamman ga Kawu Sumaila ga Kabir Gaya, ana ganin distinguished senator wanda ya ai ana ganin jam'iyyar su tana girgiza kuma matuƙa saboda a 'yan jam'iyyar PDP mai ganiya.
Eh, an gama wannan magana ta ƙare. Na ce maka magana ta ƙare, kar ma kai wata magana. To aka wa zai zaɓi Kabiru Gaya? Wa zai zaɓe shi? To tsaya. To wa ta girgiza? Malam, idan za a ce shugabanni wanda suke local government gaba ɗaya sun fita, ina ruwa na wai da wata PDP ne?
Wai PDP ba ta da ɗan takara a Kano ta Kudu.
Ni na gaya maka antifati zan mata.
To wai Alhaji me yasa ba za ka fita daga jam'iyyar ba?
Na ƙi in fita. Ai abin da aka yi mana a 2019 sai fa na rama fa.
To ai mutan masu kallon mu za su so a ce ai tun da ka ce ba za ka yi ta ba, kamata duka ka fita daga jam'iyyar, kaga sai ka ba su dama su.
Ka fa daina cewa in fita fa, kai me naka ne? Wallahi tallahi ba zan fita ba. Ai inda suka yi mana bakar mugunta a 2019, wallahi sai ne musu bakar mugunta a 2023.
To ya kake kallon siyasar Kano ta Kudu?
In Allah ya yarda Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila zai ci zabensa.
Shi ma kenan kana zuwa gurinsa.
In Allah ya yarda zai kayar da Kabiru Gaya.
Eh, kana zuwa karɓe karɓe.
A Kabiru Gayan ma ai nawa ne, ai mutumi na ne, amma dai talaka ya gaji da shi.
Ok, Kabiru Gayan ku.
Kabiru Alhassan Rurum zai ci zabensa cikin ikon Allah, cikin ruwan sanyi, salin alin karatun mumina. In Allah ya so ya yarda, mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe zai kayar da ɗan gata.
Ai za mu shiga Kano ta Arewa mu kalli su ma siyasar su.
To,
Ga dai ana ganin Barau yana matuƙar ba ku razani musamman ku 'yan
eh, a'a, wa yake ba razani? Ni Barau, tsaya ka ji.
Ai ana ganin Barau kana yawan zuwa gurinsa.
Duk kafin ka tafi nesa, kafin ka je wani guri, Sanata Barau Jibrin mutumina ne. Wallahi ba da wasa ba, kuma ya taimake ni.
Kaga za ka so kenan ai Barau.
A'a, ka tsaya ka ji. Ai sai ka bari in na mutu sai ka binne ni. Shi Sanata Barau Jibrin mutumi ne, mutumin arziki, ɗan albarka. Ya taimaka min, amma jam'iyyarsa ta yi wa talaka laifi. Da ya fita daga jam'iyyar ya nemi jam'iyyar da mutane suke so, mutane suke kishi a cikinta, amma waccan jam'iyyar babu talakan da yake ƙaunarta.
Yanzu
Amma mutumina ne, ba zan iya ce maka Barau ba mutumin arziki ba ne, mutumin arziki ne, amma jam'iyyarsa, ina gaya maka ai talaka ba zai zaɓi jam'iyyarsa ba.
to kaga tun da ka yarda to ai tun da ka yarda Barau mutumin arziki ne kuma ka yarda jam'iyyar APC ba ta da kamar abu yadda kake faɗa.
To, eh, eh,
To kaga sai ka ware Barau ɗin shi kaɗai kai.
ah, ai abin da nake gaya maka, laifin da jam'iyyar ta yi, ai talaka ba in kai ce da talaka ya zaɓe ta ba kai mai adalci ba. Na so dai shi Sanata Barau ɗin ya fita daga jam'iyya.
To ya dawo ina.
A'a, ya nemi inda zai koma man, amma ita wannan jam'iyyar talaka ya gasu wallahi, inda ka san tsire haka aka ɗauki mutane aka rinka kara su a gaban garwashin wuta, ana turara musu wuta.
Ok, yanzu da
Sannan yanzu ka ce in je in yi tallan APC, me ya haɗa ni da ita? Ai duk wanda yake da kishi, Duk wanda yake son talakawa, duk wanda yake ƙaunar talakawa, duk wanda yake son zaman lafiyar jihar Kano da tarayyar Najeriya, wallahi ba zai zaɓi APC ba.
To yanzu wa za ka yi a Kano ta Arewa?
Fi sabilillahi.
Wane ɗan takarar Kano ta Arewa?
A ni dan PDP ne, amma ni abin da nake zan yi talla, zan yi tallan shi Abdullahi Baffa Bichi, shugaban TETFund.
Eh, kaga za ka Shi ma kana Shi ma kenan kana.
Ai ina gaya maka, shi Barau ɗin ban faɗa ba, wallahi na karɓi kuɗi a hannun Barau ya fi miliyan nawa. Shi ma Baffa Bicin haka, amma jam'iyyarsa ce mai zunubi, zunubin ta yi yawa, ba za ka iya tallan wannan jam'iyyar ba.
To mu dawo.
Saboda ai da Bola Tinubu da 'yan jam'iyyar gaba ɗaya, banda irin su Barau ɗin, halayyarsu iri ɗaya ce.
Yanzu Barau dai ka ware shi saboda shi yana kana
A Murtala Sule Garo me ban karɓa a gurinsa ba, miliyoyi yake bani, amma shi ma ba za a zaɓi jam'iyyar tasa ba.
To
Shi ma kuma kansa Nasiru Isuhu Gawuna, ka tambaye shi, amini na ne.
To mu shiga.
Amma jam'iyyarsa ta aikata ɓanna, ta yi zunubai, kuma ya zo ni abin da ya ɓata min rai ma da shi, na san talaka ba zai zaɓe shi ba, ya ce wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa zai wa mai girma Ganduje biyayya, zai riƙe masa amana.
To ai an
Da ina karɓa sai ce wallahi ni da mai girma Ganduje duk abin da ya na kuskure sai na fito da shi, abin da ya na daidai zan yi.
To ai an
To yanzu talaka ba ruwansa da Nasiru Gawuna.
To yanzu mu Mu kallo siyasar Kano ta tsakiya, Kano Central inda kake zaɓe.
Ba zai zaɓe shi ba ma. To kaga shi ma AA Zaura, shi ma nawa ne.
Okay.
Na karɓi kaya iya kaya a wajensa.
Tabbas AA Zaura yanzu ya zama ɗan jam'iyyar.
Zaura ai shi ba ta da yana cikin yan jam'iyyar masu laifin. Kayan laifi ce.
To jam'iyyar NNPP ba wani bara gurbi kenan.
Ai ita jam'iyyar APC inda ka san kayan laifi. To ina yake? Ina bara gurbi yake?
A gasu nan ana ganin su A gasu nan Ai masu bibiya
Su waye su? To sai mu ji a bakinka. Bata dai yi mulki ba, balantana a kaga mata laifi.
Amma wasu a ciki ai sun yi, an ga sun yi a baya.
To shi dai shugabanta, jagoranta, ai koyi ake yi. Idan mutane za su yi zunubi sai a bari idan ya yi, ko a lokacin da yake jam'iyyar PDP, saboda halayyarsu da su ba iri ɗaya bace, shi yasa suka matsa masa sai da ya fita. Haka APC halayyarsu da shi ba iri ɗaya bace, sai da suka matsa masa ya fita. To bari ka ji abin da ake gaya maka, Sanata Rufa'i Sani Hanga za a zaɓa, amma ina gaya maka shi ma AA Zaura na ne, amma jam'iyyar ba za a zaɓe ta ba. In ka ce da talaka ya zaɓi APC, ba ka yi talaka adalci ba. Da mai zai ci, ko da shinkafa, ko da dawa, ko da masara, ko da tsaro, wanda duk ya sunkuya an ce a je a yi na duke tsohon ciniki.
Yanzu in ka
Tsaya ka ji a gaya maka, in ka je za ka yi na duken, haka za a ɗauke ka a saka ka a cikin buhu, kai ba dawa ba, kai ba masara ba, kai ba gero ba, ana cinikinka. Wannan abubuwa abin takaici ne. Kuma shi mai girma shugaban ƙasar yana ji yana gani, shugaban tsaro ne fa, yayi abubuwa iri-iri an gani, amma wannan irin abubuwa suna faruwa, amma sai a faɗa sai ce Allah ya sauke. An san da Allah ya sauke, me isa ba zai tashi ya jajirce ya shiga dajikan kamar inda shugabanni suke yi, suke shiga dajikan? To barkaji. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine dan baiwa, shine dan kishin ƙasa, shine mai son talakawa, shine wanda ya yadda lungu da sako na ƙasar nan inda kowaye yake shiga ileka ibita duk inda wa'annan shugabannin wanda ba wanda ya isa ileka, amma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya leƙa.
APC fa kar ka manta sun ce sun yi shirin karɓar mulki a hannunku, ko ba su yi shirin ba ku mulki ba tun daga jihar Kano har ƙasa baki ɗaya.
To in gaya ma wani abu. Allah shi ne mamallaki, mai mulki, mai tsaro, mai tsari. Shi yake ba da mulki ga wanda ya so, shi yake fizgewa a gurin wanda yake faɗa duk abin da yake faɗi. Barkaji, sun ce ba su shirin bayarwa ba, Allah ya yi shirin karɓa bi kudratin lahi, zai karɓi mulki daga hannunsu, domin addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu menene kishi ga Ɗan Bilki? Menene dalilin da Ɗan Bilki zai tafi gurin Ganduje? Me Ɗan Bilki ya ce akan Ganduje? Cewa ya a sahun sallah ma bai yadda ba za su haɗu da mai girma Ganduje ba.
Yanzu ina ga ya ga aikin alkhairinsa, kaga dole ya
Wallahi tallahi ba aikin alheri. Abubuwan da Ɗan Bilki yake faɗe gaba ɗaya a cikin laifuffukan da yake faɗa ko ake zargi mai girma Ganduje ya yi laifuffukan, wanne i gyara? Wanda Ɗan Bilki ya ga gyaran ya zo ya gaya wa talaka, na faɗa akan kaza, to kaza da kaza da kaza an gyara, na dawo akan yanyanke kuɗin albashi da aka zargi an yi, hakotu ta ce a mai musu da kuɗaɗen su. Ɗan Bilki wannan abin an daina ko kuma an yi musu faɗa an mai da kayan, shi yasa ya ci gaba da bin su. Ɗan Bilki, asibitoci da ka zo ka ce an yanke har aka kai ƙara, 'yan local government ko mazaɓarka ta suka kai ƙara cewa wannan masallaci na filin Tatsi ne wanda aka je ake nema a mallaka wasu mutane, mutanen unguwa suka kai ƙara, an gyara wannan. Abubuwa iri daban-daban, malam, ƙarshen duniya ne.
To a ƙarshen
Mutum da kashin shina masa abubuwa sai ka ga ya gigice. Barkaji, ban ga wani kuɗi daga naira 1 zuwa fan zuwa sterling zuwa ko menene wanda mai girma Ganduje zai yi in bi shi. Wallahi ni dai na sani, na imani ga Allah, wallahi ba zan bi mai girma Ganduje ba.
Kamar ni inda na faɗa, kuma ban ga wata daga naira 1 zuwa miliyan 100, na rantse maka da Allah, in ita ma ya bani, wallahi ba zan yi shi ba. Abin da na faɗa, na faɗa, na nanata. In ana so kuma a gwada ni, a ɗauko miliyan 100n a bani, a ce zan yi Ganduje, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan yi shi ba.
To yanzu a ƙarshe, karɓe-karɓe da kake ta cewa, ana ga ka ce Nasir ya baka, shi Barau ya baka, shi kansa ka ce AA Zaura ya baka. To me kake so yanzu a yi ma a ƙarshe?
A ƙarshe, so nake Allah ya kifar da APC.
To a cikin minti 1, saƙonka na ƙarshe daga
To muna godiya ga Allah, muna gode wannan kafar sadarwa mai albarka, kafar 'yan kishin ƙasa, ƙasan masu kafar masu ƙauna al'umma. Muna roƙon Allah yi wa wannan kafa albarka, mu ma Allah ya mana albarka. Kuma da yadda Allah za mu ci gaba da gaya talaka, duk talaka ɗan kishi kai ya zaɓi APC, duk talaka mai son jama'a kai ya zaɓi PDP. Ga jam'iyyar da take da gwanda da kankana, kayan aljanna. A je a rungumi kankana, a rungumi gwanda, a rungumi abarba, a tabbatar da cewa an zaɓe su. 2023 muna tabbatar wa da talaka cewa mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a 2023 shekarar canje canji ce a cikin canji. Za a tabbatar da ilimin al'ummar Najeriya ya burinƙasa, harkar lafiya ta samu, tsaro ya inganta, harkar koyo da koyarwa, harkar arziki da wadata, harkar ayyukan yi, dukkaninsu sanadin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A lokacin da wa'annan abubuwa suke faruwa, musamman wanda ya faru a airport ɗin nan, shi Abba Kabir Yusuf ai ba shi ne ya ce ai amarya ba, domin kuma an zo za a huce a kansa, laifin meye? Muna yi wa amarya fatan alheri, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya.
Wace amaryan nan?
A'a, ai saƙon ya je, Allah ya ba da ƙazantar ɗaki.
Ai za mu masu kallo za su so su san wace amarya.
Ai shi wanda ake yi dan shi ya sani, Abba dai ba shi ya ce ai amarya ba. Kuma dan an yi amarya ba za a zo a yi hutun kaza huce akan dami ba. Kuma kamar maganar da kullun Ɗan Bilki yake faɗa, a ƙarshe nake so in faɗi wannan zancen, cewar shi a matsayinsa na ɗan NEPU, matsayinsa na ɗan PRP, mai koyi da Malam Aminu Kano, mai koyi da Sardauna Sir Ahmadu Bello da Tafawa Balewa. To ni a nan na tabbatar da cewa wallahi Ɗan Bilki ba abin da ya haɗa shi da wa'annan mutanen. Bari ka ji saƙon da za a bashi. Mai girma uwar 'yan APC na jihar Kano, ba wani abu ne ke ɓata min rai ba, kullum sai na tuna idan na ci irin abubuwa da baƙaƙen maganganun da yake gaya wa uwar 'yan APC, ni sai kawai wai sannan sai idan da ba za ta ƙara su ba. Assalamu alaikum.
Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
To masu kallon mu baki ɗaya, a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin shi jagoran shirin baki ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Nura Hassan Bature na kasance da shi ya tsaye makabarta Murabus Alhaji na Koda, da fatan za ku kasance da mu a wani shirin insha Allah.
Da sunan Allah na zo na fara baitukana wanda ya kage duniya.
Muna fatan za a amfana da sa. A madadin ita Khadija Abubakar Tahir da ta sada mu da ku, sai Amina Ruswa wadda ita ce shugaban sashen shirye-shirye baki ɗaya.
Salati na yau gurin sa manzo na ɗan Amina, domin sa aka yo duniya.
Nura Hassan Bature na shirya na gabatar a madadin Umar Ɗan Sale nake cewa.
Na bi na riƙe ka manzo na dare da rana, sunnar ka za na kwaikwaya.